Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Makafi na marubuciya Nabilan Love Antin S&S, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ya bi ta da kallo yana tsaki, an yi asara dai, mace ba riƙon ibada. Sallar asuba sai safe alfijir ya keto. Ibada ai sai zinariyarsa. Da ya je gun aiki tunanin zinariyarsa ne yake damun shi, bini-bini sai ya yo mata waya ya ji lafiyarta. Irin nuna kulawar da yake mata ne ya saka ta ji a duniya ta gama samun jin daɗi. Ba ta jin akwai mace da ta yi dacen miji irinta, domin ta sani sanin kanta akwai bambanci a tsakaninta da Lubna. Ta san ta sha gabanta a gun miji da dangin miji da iyayensa. A kwana a tashi dai watan haihuwar Aminatu ya tsaya, sai mama ta yi wa Dr. Ma'aruf waya kan cewa ko zai aminta ya dawo da Aminatu gabanta saboda haihuwar fari ce. Ma'aruf bai yi alkunya ba ya ce, "Mama, ki yi haƙuri, wallahi ba na so in yi nisa da Aminatu a kusa da ni. Dan Allah a yi min alfarma a bar ta ta haihu a gidana. Momi za ta ba ta kulawa tamkar kina kusa da ita." Mama cikin tausayawa ta ce masa, "To shi kenan Ma'aruf, an bar ta, Allah ya sauke ta lafiya." Ya ce, "Amin, na gode mama." Suka yi sallama ya kashe. A lokacin da Lubna ta yi kwana 40 da haihuwa ne suka ajiye ajanda ita da Mami na zuwa Zaria. Meeting point ɗinsu a tasha ne. Da sassafe Lubna ta fito ta tafi tasha don haɗuwa da Mami. Ranar Ma'aruf ba a ɓangaren ta yake ba. Dama ta yi masa ƙaryar za ta je dubiyar ƙawarta Aziza ta haihu an mata operation. Ta san kuma baya ɗaukar ta a mota balle ya ce zai kai ta, har can hankali kwance ta fice. Sun isa Zaria lafiya yayin da suka samu zuwa har gun bokan da ke kan wani tsibiri. In ka ga halittar bokan babu kyan gani, baƙi ne ƙirin, ga ƙaton baki, wawakeke, ga kunnuwa kamar girman fangaso, ga idanu manya-manya jajaye, hancinsa rusheshe, ga muryarsa gwangwaran da ya yi magana sai ka ji amsa kowarta. Babu tsoro a tare da su tunda sun saba ganin haka. Bayan sun zayyane masa abin da ya kawo su ne boka ya nemi maƙudan kuɗi a hannunsu. Ba musu suka dire masa don Lubna ta zo da uban kuɗi. Tun a ranar da Ma'aruf zai bar ɗakinta ta yi timing ta saci 100,000 a kuɗinsa cikin durowarsa. Da ta ga ya shiga toilet ta san in ba tsayawa ya yi ya ƙirga ba da wuya ya gane, don kuɗaɗen masu yawan gaske ne. Mami ta ce da boka, "Muna so ne a kaɗa ta daji in an kashe ɗan da ke cikinta, sannan kuma shi Ma'aruf ɗin ya dawo a hannun Lubna, ya zamo sai abin da ta ce da shi. A rufe bakin iyayensa kada su ga komai balle su tashi da addu'a. Balle su taya shi da addu'a." Boka ya ƙyalƙyace da mummunar dariya da sai da suka toshe kunnuwansu. Ya ce, "An gama, ku tashi ku koma." Ya ba su wani turare da maganin da za ta saka masa a abinci, ya ce su jira nan da kwana 2 za su ga abin da zai faru. Ita kuma Lubna a yau da dare za ta haifi bakwaini amma matacce. Da murna suka bar gurin bokan. Lubna hankali ya kwanta, ta ringa hango ta ta hau karagar mulki, komi ya dawo hannunta. Lumshe idanu ta ringa ita kuma yau da daddare za ta haifi bakwaini amma matacce. Da murna suka bar gurin bokan. Lubna hankali ya kwanta, ta ringa hango ta ta hau karagar mulki. Ma'aruf komi ya dawo hannunta. Lumshe idanu ta ringa yi a cikin mota har wani bacci mai daɗi ya sure ta. Da yake motar haya ne, ita ma maman bacci ne da ya kwashe ta da tafiya ta yi nisa. Motar shiru, wasu na bacci wasu sun nutsu, yayin da direba ke ta kwarara gudun wuce sa'a. Da tsautsayi kuwa ya gwabza wa wata tirela ya zo yin overtaking, nan wata mota da ke bin sa a baya ma ta buga musu, duka suka fife kuwa. An sha wuya an mummutu domin motar bayan su ma babu wanda ya yi rai. Gara ma motar su Lubna, mutum takwas sun mutu, mutum biyar sun jikkata, cikin matattun har da mamanta. Dan bata farka ba sai a ƙiyama tun baccin da ta koma. Allahu Akbar. Haka duniya, mutuwa na iya zuwar maka a duk irin halin da kake ciki, ko ta zo maka kana tafe ko kana kwance, ko kana zaune, ko aikin alkhairi ko na tsiya. Mu kam muna roƙon Allah da ya sa mu yi mutuwa mai kyau, Allah ya sa mu dace, amin. Lubna ta samu karaya a ƙafa, kanta ya bugu sosai. Ba ita ta samu farfaɗowa ba ma sai cikin dare a asibitin Aminu Kano ta ganta. Ta dawo hayyacinta, don haka sai ta firgita ta ringa kuka tana kiran maminta.
Wani likita ta ja ta a jikinta tana ba ta haƙuri, "Ki yi shiru sister, Allah ya yi wa maminki rasuwa. Har an kai su makwanci tun ɗazun, ke kuma ki gode wa Allah ma da kika ganki a raye." Lubna ta rushe da kuka tana faɗin, "Wayyo mami na, kin tafi kin bar ni. Na shiga uku." Ta yunƙura za ta sauko a gadon sai ta ji ƙarafa a ƙafafunta. Da sauri likitan ta riƙo ta ta komar da ta ce mata, "Ki yi a hankali fa, kin samu karaya ne a ƙafafunki. Nail ɗinki sun tsage, ba za ki iya tafiya da kanki ba har sai an yi miki aiki." Nan ma ai daɗa tunzura ta likitar ta yi bata sani ba sai ta sa hannu aka Nan ma ai daɗa tunzura ta likitar ta yi bata sani ba sai ta sa hannu aka ta fashe da kuka. Kanta ya sha bandage. Likita ta ce, "Kin yi shiru baiwar Allah, domin wannan kukan ba komai zai haifar miki ba sai ciwon kai." Wani likita ya shigo ɗakin da nurse na take masa baya, ya kalli likitar da ke ɗakin ya ce, "Sister Z, ta farko ashe patient ɗin taki?" "I wallahi ta farka, ga ta ma fama nake da ita ta ƙi yin shiru." Likitan ya matso kusa da Lubna ya kalle ta a natse ya ce, "Baiwar Allah, ki yi shiru domin taki ma a haka ta yi kyau saboda wasu ma kamanninsu ne ya canza. Ke ko gashi har mijinki da ya zo ya gane ki. Banda kanki da ƙafafunki babu inda muka ga ciwo. Wasu ko suna can suna iface-iface sun fita hayyacinsu ma. Don wani ma ɗazu aka yi asibitin mahaukata da shi." Lubna ta dafe ƙirji jin wai ashe mijinta har ya zo asibitin. Ta ce da likitan, "Ka ce mijina." Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Makafi na marubuciya Nabilan Love, Antin S&S, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ya bi ta da kallo yana tsaki, an yi asara dai mace ba riƙon ibada. Sallar asuba sai safe alfijir ya keto. Ibada ai sai zinariyarsa. Da ya je gun aiki tunanin zinariyarsa ne yake damun shi, bini-bini sai ya yo mata waya ya ji lafiyarta. Irin nuna kulawar da yake mata ne ya saka ta ji a duniya ta gama samun jin daɗi. Ba ta jin akwai mace da ta yi dacen miji irinta domin ta sani sanin kanta akwai bambanci a tsakaninta da Lubna. Ta san ta sha gabanta a gun miji da dangin miji da iyayensa. A kwana a tashi dai watan haihuwar Aminatu ya tsaya, sai mama ta yi wa Dr. Ma'aruf waya kan cewa ko zai aminta ya dawo da Aminatu gabanta saboda haihuwar fari ce. Ma'aruf bai yi alkunya ba ya ce, "Mama, ki yi haƙuri, wallahi ba na so in yi nisa da Aminatu a kusa da ni. Don Allah a yi min alfarma a bar ta ta haihu a gidana. Momi za ta ba ta kulawa tamkar kina kusa da ita." Mama cikin tausayawa ta ce masa, "To shi kenan Ma'aruf, an bar ta, Allah ya sauke ta lafiya." Ya ce, "Amin, na gode mama." Suka yi sallama ya kashe. A lokacin da Lubna ta yi kwana 40 da haihuwa ne suka ajiye ajanda ita da Mami na zuwa Zaria. Meeting point ɗinsu a tasha ne. Da sassafe Lubna ta fito ta tafi tasha don haɗuwa da Mami ranar Ma'aruf ba a ɓangaren ta yake ba. Dama ta yi masa ƙaryar za ta je dubiyar ƙawarta Aziza ta haihu an mata operation. Ta san kuma baya ɗaukar ta a mota balle ya ce zai kai ta har can, hankali kwance ta fice. Sun isa Zaria lafiya yayin da suka samu zuwa har gun bokan da ke kan wani tsibiri. In ka ga halittar bokan babu kyan gani, baƙi ne ƙirin ga ƙaton baki, wawakeke ga kunnuwa kamar girman fangaso, ga idanu manya-manya jajaye, hancinsa rusheshe, ga muryarsa gwangwaran da ya yi magana sai ka ji amsa kowarta. Babu tsoro a tare da su tunda sun saba ganin haka. Bayan sun zayyane masa abin da ya kawo su ne boka ya nemi maƙudan kuɗi a hannunsu. Ba musu suka dire masa don Lubna ta zo da uban kuɗi. Tun a ranar da Ma'aruf zai bar ɗakinta ta yi timing ta saci 100,000 a kuɗinsa cikin durowarsa. Da ta ga ya shiga toilet ta san in ba tsayawa ya yi ya ƙirga ba da wuya ya gane don kuɗaɗen masu yawan gaske ne. Mami ta ce da boka, "Muna so ne a kaɗa ta daji in an kashe ɗan da ke cikinta, sannan kuma shi Ma'aruf ɗin ya dawo a hannun Lubna ya zamo sai abin da ta ce da shi. A rufe bakin iyayensa kada su ga komai balle su taya shi da addu'a. Balle su taya shi da addu'a." Boka ya ƙyalƙyace da mummunar dariya da sai da suka toshe kunnuwansu. Ya ce, "An gama, ku tashi ku koma." Ya ba su wani turare da maganin da za ta saka masa a abinci, ya ce su jira nan da kwana 2 za su ga abin da zai faru. Ita kuma Lubna a yau da dare za ta haifi bakwaini amma matacce.
Da murna suka bar gurin bokan. Lubna hankali ya kwanta, ta ringa hango ta ta hau karagar mulki, komi ya dawo hannunta. Lumshe idanu ta ringa yi. Ita kuma yau da daddare za ta haifi bakwaini amma matacce. Da murna suka bar gurin bokan. Lubna hankali ya kwanta, ta ringa hango ta ta hau karagar mulki. Ma'aruf komi ya dawo hannunta. Lumshe idanu ta ringa yi a cikin mota har wani bacci mai daɗi ya sure ta. Da yake motar haya ne, ita ma maman bacci ne da ya kwashe ta da tafiya ta yi nisa. Motar shiru, wasu na bacci wasu sun nutsu, yayin da direba ke ta kwarara gudun wuce sa'a. Da tsautsayi kuwa ya gwabza wa wata tirela ya zo yin overtaking, nan wata mota da ke bin sa a baya ma ta buga musu, duka suka fife kuwa. An sha wuya an mummutu domin motar bayan su ma babu wanda ya yi rai. Gara ma motar su Lubna, mutum takwas sun mutu, mutum biyar sun jikkata, cikin matattun har da mamanta. Dan bata farka ba sai a ƙiyama tun baccin da ta koma. Allahu Akbar. Haka duniya take dama, mutuwa ba a iya zuwar maka. Mutuwa na iya zuwar maka a duk irin halin da kake ciki, ko ta zo maka kana tafe ko kana kwance, ko kana zaune, ko aikin alkhairi ko na tsiya. Mu kam muna roƙon Allah da ya sa mu yi mutuwa mai kyau, Allah ya sa mu dace, amin. Lubna ta samu karaya a ƙafa, kanta ya bugu sosai. Ba ita ta samu farfaɗowa ba ma sai cikin dare a asibitin Aminu Kano ta ganta. Ta dawo hayyacinta, don haka sai ta firgita ta ringa kuka tana kiran maminta. Wani likita ta ja ta a jikinta tana ba ta haƙuri, "Ki yi shiru sister, Allah ya yi wa maminki rasuwa. Har an kai su makwanci tun ɗazun, ke kuma ki gode wa Allah ma da kika ganki a raye." Lubna ta rushe da kuka tana faɗin, "Wayyo mamina, kin tafi kin bar ni. Na shiga uku." Ta yunƙura za ta sauko a gadon sai ta ji ƙarafa a ƙafafunta. Da sauri likitan ta riƙo ta ta komar da ta ce mata, "Ki yi a hankali fa, kin samu karaya ne a ƙafafunki. Nail ɗinki sun tsage, ba za ki iya tafiya da kanki ba har sai an yi miki aiki." Nan ma ai daɗa tunzura ta likitar ta yi ba ta sani ba sai ta sa hannu aka Nan ma ai daɗa tunzura ta likitar ta yi ba ta sani ba sai ta sa hannu aka ta fashe da kuka. Kanta ya sha bandage. Likita ta ce, "Kin yi shiru baiwar Allah, domin wannan kukan ba komai zai haifar miki ba sai ciwon kai." Wani likita ya shigo ɗakin da nurse na take masa baya, ya kalli likitar da ke ɗakin ya ce, "Sister Z, ta farko ashe patient ɗin taki?" "I wallahi ta farka, ga ta ma fama nake da ita ta ƙi yin shiru." Likitan ya matso kusa da Lubna ya kalle ta a natse ya ce, "Baiwar Allah, ki yi shiru domin taki ma a haka ta yi kyau, saboda wasu ma kamanninsu ne ya canza. Ke ko gashi har mijinki da ya zo ya gane ki. Banda kanki da ƙafafunki babu inda muka ga ciwo. Wasu ko suna can suna iface-iface sun fita hayyacinsu ma. Don wani ma ɗazu aka yi asibitin mahaukata da shi." Lubna ta dafe ƙirji jin wai ashe mijinta har ya zo asibiti. Lubna ta dafe ƙirji jin wai ashe mijinta har ya zo asibitin, ta ce da likitan, "Ka ce mijina ya zo likita? Ya aka yi kuka san shi ne mijin nawa?" Likitan ya ce, "I to, in dai sunansa Dr. Ma'aruf to shi ne, don mun samu lambarsa ne a wayarki da aka kawo ki. Sannan ma da ya zo ya ce tabbas ke matarsa ce, kafin ya zo ne ma ya yi mana tijara ya ce shi kam bai san matar da ta tafi Zaria a yau ba. Da aka kira shi da layinki ne har kuma da ya ganki har hawaye ya zubta, mun ba shi wayarki da wasu kayayyaki da jakarki suna gunsa, yanzun ma yana can waje shi da danginsa, bari mu je mu turo miki shi." Gaban Lubna ya faɗi, hankalinta ya tashi, yau ya za ta yi, asirinta ya gama tonuwa. Tunda har Ma'aruf ya ji cewar Zaria ta je, ita da ta ce masa dubiya za ta je gidan ƙawa, ga shi jakarta na gunsa. Fatanta Allah ya sa bai ga magungunan da boka ya bata ba. Nurse ɗin ce ta je ta kira Ma'aruf, da sauri ya shigo, su Momi da Aminatu suna biye da shi. Kallo ɗaya ta yi masa hankalinta ya mugun tashi, nan take nadama ya zo mata. Wato Aminatun da Momi da ta tsana yau su ne suka yi mata rana. Aminatu ce ta kalle ta ta ce, "Sannu Lubna, Allah ya tsare gaba." Cikin kuka Lubna ta ce, "Amin, na gode." Ma'aruf kuwa wani banzan kallo ya mata a zuciyarsa yana tsanar halayenta. Bayan kwana 2 Ma'aruf ya bada kuɗi aka yi mata aiki a ƙafa, duk da ba za ta iya tafiya kwata saboda ta samu karaya sosai. Aminatu kuma tana mai tausayin Lubna domin kwata-kwata ba ta yi ma kanta adalci ba.
Lubna kullum cikin kuka da baƙin ciki ga maminta da take goya mata baya. Yanzun ba ta nan. Ita kam kaicenta rayuwa ba ta yi mata daɗi ba. Lubna na kwance a gadon asibiti ta rasa yanzun ya za ta yi. Ga maganin da suka amso yana cikin jakarta kuma yana hannun Ma'aruf. Ya ajiye a cikin motarsa. Sai da Aminatu ta zo gaishe ta ce, don Allah ki amso min jakata a wajen Ma'aruf. Aminatu ta ce to shikenan, ta tashi ta tafi ta wa Ma'aruf ɗin magana. Kallon ta ya ce, ke me yasa ba za ki fita harkar ta ba? Aminatu ta ce sai kai mata uzuri, ai da lafiyar ta ƙalau ina ruwana da ita. Nan ya buɗe back seat ɗin cikin motar. Nan ya buɗe back seat ɗin cikin motar ya ɗauko jakar, ji yayi gaban shi ya faɗi. Then before ya miƙa wa Aminatu jakar ya buɗe. Ai ko yana buɗewa ya ga wani abu a bakin leda. Ma'aruf ya buɗe ya gani. Ya ce kai Aminatu, zo mu je cikin ward. Suka nufa, Ma'aruf na tafe Aminatu na bin shi a baya. Suka yi sa'a ba kowa. Lubna da ke kwance yadda ta ga Ma'aruf sai da hanjin cikinta ya kaɗa, zuwa ya gabanta ya ce asirinki ya tonu, meye wannan? Gabanta ne ya faɗi gam, ta ce am magani ne. Ma'aruf ya ce banza ma kira, yau dai asirinki ya gama tonuwa. Ba za ki faɗa min ba? Ta yi shiru sai hawaye ke zubo mata, ta ce don Allah ku yafe min, Ma'aruf ka yafe min, Aminatu ki yafe min tun ba a je ko ina ba. Na ga ƙarshe na. Ma'aruf wani dogon numfashi ya ja ya ce kin ma kanki kuma ni na sake ki saki uku. Da sauri Lubna ta kalle shi tana yau na shiga uku. Ta saki kuka, nan take ta kira momin Ma'aruf. Shi kuma Ma'aruf yana gama faɗan ya sake ta ya yi ficewar shi. Aminatu kuma ta bi shi ta ce haba Habibi, me yasa kai saurin yanke wannan hukuncin? Kallon ta ya ce ta cancanci haka ne, ita dai Aminatu bata ce komai ba, amma sam abin bai mata daɗi ba. Momi na zuwa direct ɗakin da Lubna take, nan take Lubna ta fara kuka tana momi shikenan yaya Ma'aruf ya sake ni. Na shiga uku na mutu. Momi ce ta saki baki, ita ta ma rasa me za ta ce mata. Dan abin da Ma'aruf ya yi shine daidai, amma ai an gudu ne ba a tsira ba. Yanzu dai dole Lubna hannunta za ta dawo tunda maminta ta rasu. Nan dai momi take ta bata haƙuri. Nan dai momi take ta bata haƙuri har ta ɗan samu sauƙi aka sallame su. Shikenan yanzu ba Ma'aruf ba Lubna, aure ya ƙare. Ko da suka koma gida Daddy ya yi faɗa sosai akan da bai sake ta ba. Ma'aruf ya ce Daddy, ita ta ja ma kanta. Bayan watanni 2 Aminatu ta haifi yara 'yan biyu maza, ɗayan bai zo da rai ba sai da ɗayan bai zo da rai ba sai da ya rage. Ɗayan bai zo da rai ba sai ɗaya ya rage. Ba ku ga murna ba a wajen iyayensu, balle ma Momi da Daddy sun ga farkon jikansu. Aminatu kuwa haihuwar da ta yi kamar an ƙara mata kyau. Da Lubna ta ji Aminatu ta haihu kuka ta yi sosai, ta ce tabbas gaskiya ne, za a daɗe ana yi amma ƙarya ba inda zai kai mutum. Yau ga ƙarshe na, ni ce a kujerar guragu. Nan ta fashe da kuka. Momi kam tausayinta take akan ta yi haƙuri, ko yanzu ma lokaci bai ƙure ba akan ta gyara halinta. Allah sarki Lubna, nan da nan nadama ya zo mata, ta koma ko da yaushe cikin istighfari tana neman tuba akan duk abin da ta aikata. Kullum Ma'aruf ya zo tana neman gafara, ya ce ya yafe mata. Ranar suna aka sa ma yaro sunan Aminullah, wato Al'amin. Dama Ma'aruf ya mata alƙawarin zai sa sunan Aminullah tunda ya ga yadda take damuwa, kuma kullum tana yi mai. An yi suna abin sai wanda ya gani, Murjanatu su ne 'yan kan gaba. Komai da komai, ita ma ta sami miji, bayan babban sallah za a yi aurenta. Yanzu Lubna ta fawwala wa Allah komai nata, dama haka ake son mutum. Ko yanzu bai ɓace ba idan kana ko yanzu lokaci bai ɓaci ba idan kana mugun halaye ka gyara. Tun yanzun Allah dai ya sa mu cika da kyau da imani. Ma'aruf yanzu hankalin shi kwance, Aminatu na mai komai, ga Aminullah sai ya ƙara girma yake yana samun kulawa sosai. An sake ƙara wa Ma'aruf girma a wajen aiki, yanzu ya sai fili guda biyu, ɗaya ya gina wa Aminatu da yaron da za ta haifa mai nan gaba, ɗayan kuma ya gina mata gidan gona. Lubna kuwa idan ta ji abin alheri sai ta yi musu addu'a da ina ma Ma'aruf ya maida ta, ina ma Ma'aruf zai maida ta da za ta yi mai biyayya yanda bai yi tunani ba.
Aminullah ya girma, yana da shekara 1.5, ya yi kyau, amma idan ka gan shi za ka ce ya kai 2 years. Aminatu ta sake samun ciki, ta haifi yara mata 'yan biyu kamar su ɗaya da babansu. Ɗaya aka sa mata sunan Momi, ɗaya aka sa mata sunan Momin Ma'aruf, ɗayar kuma aka sa mata sunan Maman Aminatu. An yi suna lafiya. An yi suna lafiya. Time ɗin da Aminullah ya cika shekara 2 aka mai birthday. Ma'aruf yakan kai Aminullah gidan Momi, idan Lubna ta gan shi ta mai wasa, tana son yaron har cikin ranta. Allah sarki. Time ɗin da Aminullah ya ɗan fara magana, ranar sun zo dukansu gidan Momi. Gaba ɗaya suna zaune, 'yan biyu sun fara rarrafe, Aminullah kuma yana wasa. Ga Aminatu, ga Ma'aruf, ga Momi da ga Daddy. Aminullah ya ce, "Allah sarki Momi, Anty Lubna na ban tausayi." Kowa na cikin ɗakin ya shiru, suna mamakin kalaman Aminullah. Nan Lubna ta fara hawaye, ta kira Aminullah ya zo, ta ce, "Kai min addu'a ka ji." Gaskiya kam ta ba kowa tausayi. Balle ma Aminatu sarkin tausayi, da akwai yanda za ta ce Ma'aruf ya dawo da ita da sai ta ce. Haka dai rayuwa ta ci gaba a wannan lokacin. An yi bikin Murja, ita yanzu tana da ciki. 'Yan biyun Aminatu su ma sun girma, an samu wani cikin. Ma'aruf ya ce ba a gida za ta haihu ba, Dubai za ta je. Rayuwa yana musu daɗi sosai. Tammat bihamdillah, alhamdulillah. A nan na kawo muku ƙarshen wannan labari mai suna 'Yar Makafi. Da fatan ya faɗakar da ku kuma ya nishaɗantar da ku.